Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ala kulli man sara ala minwalihi wa ihtada bihudahu bi ihsanin ila yawmil qarari wal khuludi wath thabati wad din. Amma ba'du, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna mana lalai marhabin zuwa ga wannan majalisi na tafsiri na Ramadan wanda ke kulluwa shekara-shekara. Sai dai kamar da kowa ya sani, bisa ikon Allah bana sai ya zo da yanayi da salo wanda ba shi aka saba gani ba. Ta wannan hukuncin Allah ne, iyawarsa ce, gwanintarsa ce, cikar ikonsa ce, jalla jalaluhu, kuma shi ne fa'alun lima yurid, mai aikata duk abin da yake so. Muna godiya ga Allah wanda shi ke tarawa, shi ke kuma ainihin wato wawwarawa. Shi zai tara, shi zai wargaza, jalla jalaluhu. Cikin ikonsa Allah ya tara jama'a a lokutoci da yawa na juma'o'i da salloli, kuma Allah nan cikin ikonsa kuma ya mai da kowa cikin gidansa da wurarensa bisa ikonsa. Ba wani mai iko, ba mai wani mai wata iyawa idan ba Allah ba. Shi ya ara mana rayuwa, azumumuka da yawa sun wuce, ya sake raya mu, gashi har mun sake zuwa yau rana ta Juma'a wadda take 1 ga watan Ramadan, wanda yake shekara ta 1441, kuma ranar 24 kenan ga watan Afrilu 2020. To, Allah shi ke da kayansa, shi ke da iyawarsa, shi ke da gwanintarsa, shi ne jalla jalalu. Wani malami na cewa, in masana durru aw daqat bina al-hiyalu falan yakhiba lana fi rabbina al-amalu, wa in anakha bina al-balwa fa inna lana rabban yuhawwiluha anna fatantaqilu. Allah fi kulli khatbin hasbuna wa kafa, ilayhi narfa'u shakwana wa nabtahilu. Yana cewa da zaran wata damuwa ko kunci ko duk dabara ta ƙure mana, ta ƙare mana, to ai yaddanmu da Ubangiji da imaninmu da shi ba zai taɓa girgiza ba, duk girman abu yadda ya kasance. Sai ce a lokacin da bala'i ko wata musiba ta sauke kayanta a ƙofofin gidajenmu misali, to muna da Ubangijin da zai tunkuɗe ta, ‘yan lokaci ce kawai, ta tafi kamar ba a yi ta ba. Haka Ibn Umar ad-Damadi ya waɗannan baitoci sun fi wajen guda 15 zuwa ma 20, lamiya, lokacin da wata annoba ta faɗo musu a yankin Najd fiye da shekara 400. Bayan ya yi sallah na neman Allah ya kawo da musiba, yake dinga waɗannan baitoci yana kuka, sannan kuma yake cewa, ma'ana har inda misali bayanansa ke nuna komai dai na Allah ne, a sallama mai. To kaga wannan sai daidai, sai ya kama da halin da muke ciki a yau, na wannan hali na damuwa wanda duk duniya wato take ciki. Wannan annoba, wannan cuta, wannan ja'iha da ta raraki take rarakar duniya. Muna roƙon Allah cikin rahamarsa da baiwarsa da iyawarsa ya kauda mana ita, ya yaye mana ita, ya yaye ma dukkanin duniyoyi na musulunci da musulmi, ya kauda kowace irin fitina da tashin hankali, dukkanin sharri Allah ya ajiye mana, ya mana maganinta. Kuma a matsayin farkon tafsirinmu na bana, nake miƙa wannan saƙo ga dukkanin 'yan uwa cewa a yi haƙuri, a bi doka, a bi tsari da ya kamata.
Shawarwari da masana kan bayar a wanke hannu, a yi kaza kaza, wannan muhimmin abu ne. Masani a fagen shi ai ƙwararre ne. Sannan dukkanin matakai da suka dace da gwamnatoci kan ɗauka saboda daƙile wannan musibar, muhimmin lamari ne a ba da haɗin kai, mu ci gaba da roƙon Allah cikin rahamarsa, ikonsa. Wato ga Allah ta'ala muke mai da lamari zuwa gare shi. Allah ka samu dace. To, za mu tashi ne a aya ta 115 a cikin Al-Baqara, domin inda muka tsaya kenan bara, bayan Allah ya mana baiwa da arzikin kammalawa sai muka juyo. Saboda haka za mu tashi aya ta 115. Haka na faɗa ko? To, bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
To, wannan sura da tun dama mun riga mun faro ta tun bara, sai dai ɗan maimai na abin da ya riga ya sawwaka a baya game da ita. Ita ce dai Suratul Baqara. Wannan suna nata Al-Baqara ya samo asali ne daga faɗin Allah a harshen Annabi Musa, wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Ubangiji yana umartan ku ku yanka wata saniya. Sunaye gaba ɗaya na surorin Ƙur'ani mai girma sunaye ne tauƙifiya, ma'ana ba wani ba ne ƙirƙira. Tsari ne, karantarwa ce, kuma jagoranci ne daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine ma'ana tauƙifiya. Wannan sura, kamar da na faɗa, madaniya ce, wato an saukar da ita a Madina. Kuma wasu daga cikin ma'abota ilimi na cewa farkon suran ne dukkaninsu, in banda aya ta 281, ita wannan suna ganin ta sauko ne, wato ita ce kusan, ita ce ƙarshen aya da ta sauko daga sama. Daga nan ba a sake samun wata da sauko ba a wani ra'ayin na wasu daga cikin ma'abota ilimi, inda Allah ta'ala ke cewa, "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun." Ku kuma ji tsoron ranar da za a mai da ku zuwa ga Allah. Kowace rai a saka mata kan duk abin da ta aikata, alhali ba za a zalunce su ba. Aya ta 181 kenan. Ta sauko ne lokacin wato babban sallah, lokacin hajjin bankwana kuma a Mina. Wannan sura ita ce ta biyu, wato Al-Baqara. In ka ɗauko tun daga farko, Fatiha ce ta farko, Baqara ta biyu, haka haka har ka je ƙasa, ita ce ta biyu. Wannan sura Al-Baqara tana da hizu guda huɗu ne. Ragowar izu na biyar yana cikin Ali Imran ne. In ka ce misali farko Alif Lam Mim zuwa Afatatma'un, izu na farko, daga Afatatma'un zuwa Sayaqulu Sufaha'u minan Nas, izu na biyu, daga kuma Sayaqulu Sufaha'u minan Nas zuwa Wadhkurullah fi ayyam ma'dudat, daga nan kuma Tilkar Rusul. Wannan su ne cikakkun izu guda huɗu cikin Bakara. Ragowar bai kai izu ba. Cikamakin izu ɗin na cikin Suratu Ali Imran, qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum. To wannan kenan. Sannan kuma wannan sura Tana da kalmomi kalma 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 6,144. Masu bin diddigin wato alhuruf wal kalimat wal ay suna cewa tana da adadin, kamar da na faɗa, kalma 6,144. Tana da kuma haruffa haruffa haruffa, kamar ka ce alif, lam, ha, ya, ya da sauransu, misali 25,613. Ayoyinta a bisa dai al-mu'tamad tana da aya 200 da kuma 86. Wannan taƙaice Bakara kenan. Sannan kuma an buɗe ta ne da haruffofin da ake kira al-muqatta'at, alif lam mim. Harufofi ko in ce surori da ke da irin wannan salo a Ƙur'ani su shida ne, wanda suke da salo na ainihin harufofi gutsutsararru. Akwai alif lam mim al-Baqara, akwai alif lam mim Ali Imran, akwai alif lam mim al-Ankabut, akwai alif lam mim ar-Rum, akwai alif lam mim Luqman, akwai alif lam mim as-Sajda. Waɗannan ana kiransu wato usratu alif lam mim. Waɗannan kenan, kamar da kake da hawamim ko kuma hamim hamim, su ma ana su ainihin ajib. Tare da ba farkon suran ba ne, amma kamar yadda na faɗa, wato kusan waiwaye ne suka ce adon tafiya na abin da ya riga ya gabata. Allah ya samu dace. Walillahi al-mashriq wal maghrib, ayan mu kenan. Wal mashriq wal maghrib, mahudar rana da duk gaba ɗaya na Allah ne. Ma'ana in ka so ka ce gabas da yamma, mu a wannan yankin namu kenan, inda rana ke hudowa shine mashriq, da kuma inda take faɗuwa wato take surmaya, to duk gaba ɗaya na Allah ne, halittansa ne, bayinsa ne, kuma sai yanda ya ga dama da su. Tunda ya ce walillahi kuma ya gabatar da aljar wal majrur, shi ke fa'idantar da takaituwar mallaka da cewa nashi ɗin ne, domin ai a iya cewa wal mashriq wal maghrib lillah, lakinnahu qaddama aljar wal majrur lidilala ala alhasriya wal qasriya. Walillahi ma'ana na Allah ne, ba mai ja in ja da shi fa. Fa aina ma tuwallu, duk inda aka fuskantar da ku ya ku bayi, fa thamma wajhullah, nan ne inda fuskar Allah take. An gane ko? Inna Allah wasi'un alim, lalle Allah mai yalwan baiwa ne, baiwarsa wadatacce ce, shine wasi'u, kuma alimun, Allah masani ne. An gane ko? Wa qalu ittakhadha Allahu walada, an karanta ko? Kafirai suka ce wai Allah ya riƙe ɗa. Subhana, tsarki ya tabbata gare shi. Ballahu ma fis samawati wal ardi kullun lahu qanitun. A'aha, abin da ke sammai da kuma ƙasa duk na Allah ne fa. Kullun lahu qanitun, dukkaninsu suna masu ƙanƙan da kai ga Allah. Domin kalmar qanit daga qunut ne ai. Qunut kuma shine wato tsagoron tantance ibada ga Allah jalla jalaluhu shi kadai. To saboda haka kafirai suka ce Allah ya riƙe ainihin ɗa, tsarki ya tabbata ga Allah. Yanda lamarin yake, Allah da shi ke da ainihin wato sammai da ƙasai, kowannensu na miƙa waya zuwa ga Allah ne, kowanne na ibada tatacciya ‘yar gangariya ne zuwa ga Allah jalla jalaluhu. Badi'us samawati wal ard, badi' Allah shine wanda ya ƙagi, ko ka ce mai ƙagar halittar sammai da kuma ƙasa. Badi' alladhi awjada ma'duman ila alwujudi ala ghairi mithalin sabaqa, wanda ya samar da abu rasasshe zuwa ga kasantacce, ba wai dan ya ga samfuri daga wani ba. Shine badi, mai kirkiran halitta, mai kuma ƙwarewa, mai gwanancewa da babu irinta. Allah kenan jalla jalaluhu. To shine wa idza qada amran, idan Allah ya hukunta abu ya kasance, to ai magana ta tsare. Fa innama yaqulu lahu kun fayakun, cewa zai kasance sai kasance. Da Allah ya ga dama ya hukunta, ya kaddara wata cuta, wata annoba, Ɗaya daga cikin sojojinsa, ɗaya daga cikin dakarunsa mai suna COVID-19 za ta sauko, ai ga ta ta sauko. Za ta faru, ai ga ta ta faru. Za ta faru asalinta a wani yanki, wani yanki na Hubei, a wani gari wai shi ainihin Wuhan. Sai gashi ta zama kanwa uwar gami, ta addabi duniya, ta mamaye kowa da kowa. Waɗanda ke jin sun isa a technologyn duniya, sai ga kowa ya zugum, harkan tattali ta ƙasa. To Allah kenan, Allah ya hukunta ka zai kasance. Wannan kuma don ya jarraba ga imanin masu imani. Shi yasa ƙarƙashin wannan mumini ba wani abu da ke faruwa wallahi da ke ɗaɗa shi da ƙasa. Domin ya san cewa lan yusibana illa ma kataballahu lana, ba abin da zai faru gare mu sai abin da mai duka ya rubuta. Sai dai kash, abin baƙin cikin wasu musamman a wannan yanki namu, sai wannan ya zame musu wato hanya ta kasuwanci, hanyar a nemi kuɗi. Ɗan lokacin da ake cewa mutane su fito, in ka ga tururuwan da ake tururuwa da yanda farashi ke mahaukacin tashi, abin da bai kai komai ba sai a ɓoye shi saboda ganin ga annoba ta faɗo. Abun tsoro ne. Dama muna da irin wannan hali, idan Ramadan ya zo sai mu fara ɓoye kaya. To sai abin ya zama 10 da 20, ba ma 10 da 10, 10 da 20. Ga Ramadan ya zo, dama muna da muguwar ɗabi'a na zalamar ɓoye kaya, Ramadan ya ƙarato, sannan kuma abin ya haɗu da muna fama da wannan annobar. Wasu suka mai da shi hanyar kasuwanci, kaga ainihin irin su kwandon tumatir ɗan 800 ya koma 8,000. Kwandon tumatir. Wannan ɗan yadi da ake sawa ake laƙabawa abu da ake cewa takunkumin hana shigowar iska, shakar iska. Nawa muke saya a bakin titi? Nawa? Naira 20. Yanzu kusan 1000 ne. Sanitizer nan, ruwan nan wanda ko ruwan omo kana isa don ɗumi ka dinga wanke hannunka ya isa, 1,500. To ai malam, lokacin cin kasuwarmu ne. A wannan hali ina tausayin, ina jin kan? Sannan kuma ka zagi gwamnati bata kyauta ba. Kai ka kyautan kenan? La ilaha illallah. Na ɗauka a lokaci na annoba na tashin hankali irin wannan, akan ɗan saduda, wato a yi haƙuri da ɗan firiri, fyandoro, cakurkurin abin da aka samu. Almuhim, Allah ya sanya albarka. Al'ibratu bil baraka la bil kathra. Ba yawan ba, da quality ba quantity ba, shi ba shi ba ne abin da muke buƙata. To da haka Allah Tabaraka wa ta'ala, wato idan yayi nufin hukunta wani abu, shikenan. Ai ya ce wa idza qada amran, amran bin nakira, wan nakira fi siyaqil ash-shart. Idan Allah ya hukunta amran, kuma amran a nan wanda ke da jam'i na umur, domin al'amru a harshen Larabci kan zo wato da ma'anoni biyu ne. Akwai amru wanda ke da jam'i na umuru, to shine wannan. Akwai amru wanda ke da jam'i na al'awamiru. Misali, amara Allah an nusalli, kenan awamir ne jam'insa misali. To idan Ubangiji qada, kalmar qada kan zo a ma'ana iri-iri, takan zo a ma'anar mutuwa, falamma qada zaidun, falamma, idan ka ce qada nahbahu, qada nahbahu, ya mutu kenan. Qada kuma ya riga ya ƙare bukatun da yake, falamma qada zaidun minha wataran zawajnaka. An gane ko? Sannan kuma qada takan zo a matsayin hukunci kamar nan, wa hakaza. To idan Ubangiji ya hukunta al'amari zai kasance, ai ba matsala ba ne. Allah zai ce da shi kun, wannan abun kasance, fayakun, to sai ya kasance. To Allah ka ba mu ikon sallamawa da yarda da miƙa wuya ga hukuncinka. Ko shakka babu, azuminmu na bana ya zo a yanayi wanda ba mu saba gani ba, kamar da na faɗa a muqaddima. Tunda hatta kai ga jallin da umra babu ita bana. Sallar tarawih, mutane suna yawan maka ce ku yi tarawih a gidajenku, ku yi da ku da iyalanku da 'ya'yanku a cikin gida, Allah ya karɓa. Zai ba ku ladan da yake bayarwa kamar kun yi a masallaci ne. Yanda lamarin ya zo zai wuce. Kamar da na ga muku maganan Ibn Umar ad-Damadi, in massana ad-durru aw daqat bina al-hiyalu falan yakhiba lana fi rabbina al-amalu. Wa in anakhat bina al-balwa fa inna lana rabban Yuhawwiluha anna fatantaqilu. An gane ko? Allahu fi kulli khatbin hasbuna wa kafa. Ilaihi narfa'u shakwana wa nabtahilu. To wannan ya ishe mu. Mumini baya rudewa, baya rikicewa, ba ruwanka da a'a wannan cuta wata ƙasa ce ta yi ko suwaye, ina ruwanka da wannan? Amma wani ne ga dai cuta muna ganin ta kuma a ɗau matakin da ya kamata yadda bayani ya gabata. To kenan idan Allah ya hukunci, ya yi nufin abu kaza ya kasance, zai ce kun ne, kuma fa yakun, abin zai kasance. Ci gaba.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. Wannan ita ce aya mai lamba 118 har zuwa ƙarshen ayar. Waɗannan da suke jahilai ba su sani ba. Kalmar la ya'lamuna ai ba ana kore musu sani a matsayin wani yabo ba ne. Kace ai wallahi ai bai sani ba ne yasa yayi kaza. To kaga wannan ai yabo ne ai, tunda ba dangar ba ne, ana faɗin sa ne a babin uzuri. Amma nan ana faɗin ne a babin jahilai ne, sun jahilci Allah, ba su san alƙadarin Ubangiji ba, sai Allah ya kore musu ilimi. Suna cewa to me yasa Allah ba zai mana magana ba? Ya mana magana mana. Auta atina aya, ko wata aya da ke nuna ƙudurarsa da kuma gaskiyar manzancin annabin nashi a da'awarsu, ya aiko mana ita mana. Sai Allah ce kazalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim tashabahat qulubuhum qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun. Yo ai irin wannan katobara da irin wannan ɗumasariya da bulkara ta kafirci, haka waɗanda suka zo gabaninsu ma suka faɗa. Ma'ana inna tuyura ala ashkaliha taqa'u. In kaga balbela a cikin kwambanta da gangaminta, balbela zaka gani. In kaga gangami da kwamba irin ta carki carki zaka gani. Idan kaga gangami na jinsin tuwu-tuwu, sunan tsuntsu ne, haka zaka gani. Ma'ana waɗanda suka faɗi irin wannan magana a baya na kafirci, haka su ma suka faɗa. Saboda me? Tashabahat qulubuhum, zukatansu iri ɗaya ne wajen su yi kafirci, wajen su yi ɓanna. Amma kad bayyana al-ayat, Allah ce tabbas bayyana, mun riga mun bayanin ayoyi ai, amma liqaumin yuqinun, ga mutane masu ainihin iqani. Iqani shine yaqini, al-iqan. Shi yasa a farkon Bakara da Allah ya ce hudan lil muttaqin, wannan littafi shiriya ne ga masu tsoron Allah, sai ba da sifofinsu, alladhina yu'minuna bil ghaibi, guda shida. Ƙarshe sai ce me? Wa bil akhirati hum yuqinun. Iqani, ka samu sakankancewa da yarda da sallamawa ko da ba ga abin da ke cikin gaibi ba. Araftum? To Allah ce mun riga mun bayanin ayoyi, amma ga mutanen da ke da iqani, da ke da sakankancewa. Na'am.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wala tus'alu an ashabil jahim. Allah ya ce mu ne muka aiko ka ya Rasulullah. Ka duba, inna mu ne. Allah ta'ala ɗaya ne, jalla jalaluhu, amma yana amfani da lamiri na girma, ta'zimun nafs, ana kiransa damirul azama. Mu ne waɗanda muka aiko ka ya Rasulullah. Wannan ka lamirin manzon Allah ne. Inna arsalnaka, kenan manzo ne, manzon Allah ne. Ko kasancewarsa manzo na nufin me? Shine a yi masa ɗa'a cikin abin da ya umarni, a gaskata shi kan duk abin da ya faɗa. An gane ko? Kar a bauta wa Allah sai da abin da ya shar'anta, a nisanci abin da ya hani gabarinsa. Shine ma'ana kasancewarsa manzo.
To Allah ce mu ne muka aiko ka, mun aiko ka ne da gaskiya, bashiran hadha halun, kana mai bishara game da shiga aljanna ga waɗanda suka yi da'a suka yi biyayya, wa nadhiran, mai gargaɗi ga barin shiga wuta ga waɗanda suka yi tumbe suka yi taurin kai. Wala tus'alu an ashabil jahim, ba kuma za a tambaye ku ba kan wato dangane da 'yan wuta, don me suka shiga wuta. Wannan ina ruwanku? Wanda suka kauce suka bar hanya babu ruwanku, ai dai kun riga kun iyar da saƙon kuma sun ƙi bi, su manzo Allah ba ruwanka da su, ai ka iyar. Wa qul al haqqu min rabbikum, na'am, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastatan, cikin sura mai lamba 18. Gaya musu gaskiya daga Ubangijinka, wanda ya ga dama ya bi, wanda ya ga dama ya ƙibi ya kafirce, amma mun tattali wuta ga kafirai. An gane ko? A hatabin suradiquha, suradiquha ɗakwarorinta, jigogin wutan sun kewaye su. Ma'ana tunda an yadda sako wasu sun ƙi ji, to wala tus'al, ba za a tambaye ku ba, ba za a ce ya Rasulullah me yasa ƴan wuta suka shiga wuta ba. Allah ya riga ya bayani, bayyana kulla shay, ba abin da ya ɓoye. Har sahabbai na cewa wallahi babu wani abu da ke tattare da ilimi face annabi ya gaya mana. Hatta tsuntsuwa mai fiffikawa a samaniya, in akwai ilimi game da ita ya gaya mana. Kenan zai zama ba ƙaramin hauka, ƙaramar hauka ba ne wani zo maka da wani abu sabo, ya ƙaddamar maka da wani nashi, wani waliyinsa ko wani nashi, ya fifita shi sama da annabi sallallahu alaihi wasallam, har akai jallin da za a samu wasu mutane saboda tambaɗewa suke ringa taɓa darajar annabi ɗin saboda tsabar halaka da kwashewar basira. Allah ka kiyashe mu da halaka. Allah ya riga ya aiko shi, ya iyar da saƙo. To duk waɗanda suka kasance ‘yan wuta, Allah ba zai tambaye ka ya tuhume ka don me ka bari suka yi. Abin da ke gare ka shine ka iyar. Kuma bai iyar ba? Ya iyar. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al ballaghta risalata. To ya iyar da sako. A cikin hadisin Masruq ibn al-Ajda, hadisi wanda yake tabbatacce, Masruq ya ce da Nana Aisha, ina so in tambaye ki amma ina jin nauyi. Ta ce tambaye ni irin tambayar da za ka yi ma wadda ta haife ka, li'annani laka ummun, li'annani laka ummun, ni uwarka ce ai. Sai ce ina son tambaye ki ne, hal ra'a Muhammadun rabba? Shin manzon Allah ya ga ubangijin? Ta ce kai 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 kai, kayi tambayar da tsigar jikina ta tashi. Sai ce a'a, ba Allah ya ce wala qadra, zai bata hujja kenan, wala qad ra'ahu nazlatan ukhra ba ya ummana. Tace da Allah ya min shiru, ana a'lamun nasi bi dhalik, gaya ma kowa nafi kowa sanin abin da Allah ke nufi da wagga aya. Ma'ana inda wani ya rawa ya samu kuɗi, wani sai ci ɗan karen duka. Aisha ta isa ta faɗa ne, matar Annabi Muhammad ce, babban ɗaliban gida ce. Ta ce kai tsaya. Sai ta ce abu uku duk wanda ya gaya maka faqad a'zama 'ala Allah al-firya. Abu uku duk wanda ya gaya maka ya gunduma ma Allah ƙarya. Ta ce man za'ama anna Muhammadan ra'a rabba faqad a'zama Allah al-firya. Duk wanda ya ce da kai manzon Allah ya ga ubangijinsa, to yi ma Allah ƙarya. Ta kuma goyi bayan wannan fatawar tata da aya Qur'ani, inda Allah ta'ala ke cewa la tudrikuhu al-absar wa huwa yudrikul absar huwa al-latif al-khabir. Ganne ba sa riskan Ubangiji. Ɗaya kenan. Ta ce na biyu, man za'ama anna Muhammadan ya'lamu ma fil ghadi faqad a'zama 'ala Allah al-firya. Duk wanda ya gaya maka annabi ya san abin da yake ɓoye na gaibi, ya ƙarya. Na ma ta ba da aya, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaib. Sannan kuma ta faɗa, shine mahallin shahid ɗinmu, man za'ama anna Muhammadan katama shay'an umira bi tablighihi faqad a'zama ala Allah al-firya. Duk wanda ya da'awar annabi ya ɓoye wani abu da aka umarce shi da ya iyar, Shi ma ya gunduma ma Allah ƙarya, ta jawo aya ya ayyuhar rasulu balligh har inda muka ji ayar. Kenan manzo Allah ba abin da bai iyar ba. Hikimar shigo mana da wannan a wannan gabar, mu ƙara tabbatar da manzancinsa ya iyar. Wa inna ala zalika min ash-shahidin. Mu akan haka shaidu ne. Araftum? Mun aiko ka da gaskiya, matsayin mai bishara, mai gargaɗi, kuma ba a tambayar ka dangane da mazowa aljahim, wuta. Allah ya tsare mu da wuta. Na'am.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Allah ta'ala ce walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Har abada da Yahudu da Nasara ba za su taɓa yarda su amince da kai ba fa har sai ka bi millatahum. Milla shine addini. Wato sai lokacin da mumini ya kafirce ya bar Allah tukun kafiran duniya za su amince da shi. Wannan aya ta 120 tana shimfiɗa mana bayani ne akan cewa kai musulmi ka fa daina wahalar da kanka. A ƙoƙarinka na wai sai kafiran duniya sun amince da kai, yasa musulunci kake so ka dinga masa tsambare. Ayar Allah ta ce kaza ka dinga mata wani irin shan kwana don faranta ma wasu rai. Hadisin manzon Allah ka dinga masa wani irin walan keluwa don ka faranta ma wani. To kana cutar da kanka da zaluntar kanka da kanka. Don me duka ya riga ya faɗa. Allahn da ya yi su ya yi mu ya yi ku shi ya gaya maka. Kuma ba Allah ba ne mafi sani? Wa ya kai shi ilimi? Na'am, shi ne masani kan kayansa. To ya ce da mu da Yahudu da Nasara ba za su amince da kai ba. Kalmar tarda daga rida ne ai. Kuma sai ya kore rashin yardar da ɗaya daga cikin haruffofin da ake akka da korewa, walan. Walan tarda ankal yahudu walan nasara. To kada mumini ya zama munafiki. A ƙoƙarin ka faranta ma wasu rai ka murɗe aya. Kamar da na ji wani malami shi ma yana kuka a ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa can, sai ka ga wasu arrawabid almunafiqun almutasattiruna bil islam, masu sa rigar musulunci, sai suna cewa to ai shi musuluncin nan ma ku ne kuke tsanantawa ai. Ai Allah ce la ikraha fid din, babu dole game da addini. Ɗanka in bai sallah ba ka ƙyale shi saboda Allah ne ya faɗa. To kaga sai su samu goyon baya gun kafirai kenan. Akwai su ba sa iya fitowa su ce su arnan ne tunda suna cikin musulmi, amma wai Qur'anin suke sai masa ta bayan fage. To Allah kuma ya fi ƙarfin ai masa haka. Kamar yadda ya ce sai ka ji suna cewa ai Allah ya ce qul al-haqqu min faman sha'a falyu'min faman sha'a falyakfur. Wato wai kamar ma ai lasisi ne aka baka, ga dama ka yi imani, ga dama kar, ba dole ba ne. Da sauransu misali irin waɗannan zantuttuka yake cewa sai suka bayyana suna yaɗa ƙarere. To abin da Allah ya sanar da mu, Yahudu da Nasara ba za su taɓa amincewa da kai ba hatta tattabi'a millatahum. Kalmar hatta tufidul ghaya, har sai lokacin da kai ɗin nan ka bi hanyar su da addinin su. Qul ya musu inna hudallahi huwal huda, shiriyar Allah tabbas ita ce haƙiƙanin shiriya. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, muddin ka kuskura ka bi soye-soyen zuciyarsu. Bahaushe yana cewa soye-soye? Bahaushe Hausawiyatan yana faɗa. Kenan son zuciya ɗaya kenan. Da yawa soye-soyen zuciya. In ka ce kuma soye-soye, tunda Hausa ce muna da adabiyyat al-Hausawiyya, idan baka yi idafa in ka ce ana soye-soye a gidana to kuma ma'anar daban ne. Araftum? Amma idan kana son ka faɗi jam'in son zuciya sai ka yi idafa, soye-soyen zuciya. Kenan ba ta zuwa munfarida, In ta zo ita kadai, to ma'anar tansarifu ila at-tabakh wal mashawiyat a cikin gida kenan. Araftum? Idan ka bi soyayyen zuciyarsu, to wallahi baka da bayan abin da ya zo maka na daga ilimi, baka da wani mai jibintar lamari in ba Allah ba, wala nasir, daɗa mai taimako baka da shi. Kaga nan Allah ta'ala ce wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da allazi ja'aka min al-ilm, muddin ka bi son zuciyarsu. Wa ake masa zancen? Wane ne al-mukhatab? Manzon Allah. To ai ghair mutasawwir, ghair ma'qul, mish ma'qul a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar abin da Allah ya saukan masa abadan. To nan ana sanar da mu in an ce da annabi haka, to ni da kai da waninsa kuma wane ne? Kaga sai ya kama da maganar Bahaushe, wato bari mu daki juji don mu ji ƙwaran gasa, ƙaran gwazarma, bari mu tauna wai tsakuwa don aya ta ji tsoro. Annabin Allah kenan, mafi samun gata, mafi matsayi. Allah ce da shi ya ayyuhan nabiyyu taqillah wala tul kafirin wal munafiqin. Allah kenan ya gaya masa haka jalla jalaluhu. To ina ga wanda yake ba shi ba? Shi ma'asumi ne ai, kararre ne daga ubangijinsa sam. To amma kai ma ka shiga taitayinka. Saboda in har ka bi son zuciyarsu, so son zuciya bayan abin da ya zo maka na daga ilimi, to ka sani ba ka da daga Allah dai, to baka da min waliyyi, min suka ce tufidul qilla wan nudra, baka da wani wali shine mai jibintar lamari, wala nasir da ko mai taimako. Allazina atainahumul kitab.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bi. Aya mai lamba 121 a cikin Al-Baqara. Waɗannan da muka ba su littafi suna karatun littafin, suna tilawarsa haƙiƙanin yanda ya kamata a karanta shi. Ula'ika ai ula'ikal mawsufuna bima dhukira min i'tahimul kitab wa min tilawatihi haqqa tilawa. Ula'ika, waɗannan da kaji aka sifata su, to su ne suka yi imani da littafin. Allah ka sanya mu cikin masu imani da littafin ga da ka saukar. Wa man yakfur bihi, duk wanda ya kafirce ma littafin Allah kuwa, to fa ulaika humul khasiruna, waɗannan su ne khasararru, ruɓusassu, taɓaɓɓu, marasa rabo. Na'am.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Ci gaba.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Idan muka lura, na faɗa ko da dai a tafsirin turanci ne ɗazun, cewa ita Baƙara daga farkonta in ka kalle ta da kyau, don makasudin tafsiri shine me bayyana gundarin mai Allah yake nufi, tafsiri ke. Amma wannan sura tana da kalma kaza, aya kaza, wannan ba tafsiri ba ne. Malamai suka ce wannan yana cikin ulumul Qur'an, na ƙara faɗaɗa ma'anoni ne. Manna'ul Qattan na cewa tafsiri shine mai bayanu ma'ani kalamillah, bas shi tafsiri. To amma baya kore ka ɗauko duk abin da ke da alaƙa da haka saboda fayyace asbabun nuzul, misali ɓangaren tafsiri, domin yana taimaka maka wajen me sannan fassara mai Allah yake nufi, alwujuhul alqira'iyya, fuskokin tilawa, ɓangaren tafsiri ne. Domin zaka iska wata qira'a ta zo da kaza, idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa malikan kabira, malikan.
Madadin wa mulkan kabira. Fuska ce ai. Maliki yawmiddin, maliki yawmiddin, misali. So fuskoki na qira'at su ma ɓangaren tafsiri ne, domin suna taimaka maka wajen kai ma'anar abin da ake nufi. Haka misali littafin da muka sha faɗa, Al-Wujuh wan Nadha'ir. Misali Qur'ani kan ce addin a ma'ana kaza, Allah kan faɗi alkhairi a ma'ana iri kaza kaza. An gane ko? Wa innahu bil khair. Khair na nufin kuɗi ne, khair na nufin kaza kaza. Waɗannan fuskoki ne da ke taimaka ma tafsiri. Nake cewa a farkon Bakara, ɓangaren bayanin ma'anoninta, ayoyi guda, wato ayoyin farko suna magana kan mu'minai ne, hudan lil muttaqin. Sai aya biyu akan kafirai, innal ladhina kafaru. An gane ko? Sai kuma ayoyi da suka zo akan munafikai, tun daga aya ta 40 zuwa aya ta wajen 141, duk akan Banu Isra'il ne, akan Yahudawa, saboda girman sharrinsu da makircinsu. Munafikai sun haɗa kai da su a rayuwar Madina don aukar da cutarwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ka ɗauki misali Ka'ab ibn al-Ashraf. Ai kaga wani ɓangare uwarsa Balarabiya ce, amma ba Yahude ne kuma, ibn al-Ashraf. Kalli abin da Annabi sallallahu alaihi munafinci da haɗa kai da su. To Yahudawa kenan da ƴan uwansu Nasara. To sai Allah ta'ala ya kira su a wannan wuri. Dama mun ji walan tarda ankal yahud. A aya ta 120 sai Allah ce ya bani Isra'il, ya ku ƴaƴan Isra'il. Isra'il shine annabi Yaqub. Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunzila at-Taurat. Isra'il, an gane? Ya ku ƴaƴan Isra'il, ku tuna ni'ima ta da na yi muku. Allah ya ce na muku ni'ima, to ku tuna ni'imar allati an'amtu alaikum, wacce na ni'imta ku da ita, wa anni faddaltukum alal alamin, ni ne na fifita ku alal alamin akan duniya. Malamai suka ce ala alami zamanikum. In ba haka ba, mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama muke da afdaliya mutlaqa, domin kuntum khaira ummatin, ku ne mafiya alkhairin al'ummi gaba ɗaya. To amma khairiyar mu, kasancewar mafiya alkhairi, ya dogara ne da kuma ɗa'ar Allah da bin Allah sau da ƙafa da nisantar abin da Allah ya hana. A lokacin da muka sauka daga wannan turba, a'udhu billah, to ba gaskiya wannan falala ta afdaliya ko khairiyya ta rushe. Saboda haka su Banu Isra'il, Allah ta'ala ce wa anni faddaltukum alal alamin, ni ne na fifita ku akan duniya. Al'alamin yani mutanen zamanin ku. In ba haka ba sai ce falalarsu har ma sun birbishantu akan mu kenan. Araftum? Wattaqu yawman, ka karanta? Allah ce ku ji tsoron wata rana, la ilaha illallah. Kaga sai ya nakkara yawman, ku tsoraci wata rana. Ai da sai Allah ce wattaqul yawma, ya arrafa. Ma dama annahu nakkar, fattankir yush'iru bitahwil, akwai alhaulu. Araftum? Ku ji tsoron wata rana wadda ita ranar la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wata rai ba ta wato iya yi ma wata rai maganin komai. An gane? Wala yuqbalu minha adlun, ba a karɓan al'adlu. Ma'anan adlu a nan wani abu da za a bayar a ce to shikenan Ubangiji na ba da kaza ya zama daidai da girman zunubin da za ka yi, ɗauki kaza don wannan ya zama adlu. To ranar babu ita. Wala tanfa'uha shafa'a, ceton wani mai ceto ba zai yi mutane amfani ba a ranar fa. Wala hum yunsaruna, mutane ba a taimakon su a wannan ranar. La ilaha illallah, rana ce babba. Yawmal qiyamati law alimta bi sharrihi lafararta min waladin wa min awtani. Yawmun tashaqqaqat as-sama'u bihawlihi Wata shibu minhu mafariqul wildani. Allah jikin al-Imam Abu Abdullahi al-Qahtani al-Andalusi cikin nuniya ɗinsa. Ita ran tashin kiyama da ka san alhaul, girman bala'in da ke ciki, wallahi da ka gudu fintin kau min waladin, ka bar 'ya'yanka, wa autani, da ƙasarka. Rana ce da tashaqqaqati sama'u bi haulihi, samaniya na bindiga, idha sama'un fatarat, idha sama'un shaqqat. Na'am, sama na kecewa, yawma tashaqqaqu sama bil ghamam. To ciran da sama ke kecewa bi haulihi saboda tsoron ranar. Wata shibu minhu mafariqul wildani, tsakiyar makwarkwaɗan kan jariri fililliki na tsatsafar da furfura saboda tsoro. Fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alu alwildana shiban as-sama'u munfatirun bih kana wa'duhu na'am maf'ula. To Allah ce ku ji tsoron wannan rana wanda rai baya magani, ba ta magani ma wata rai komai, ba karɓan al'adulu mun fassara, ceto ba zai amfani ba, babu kuma wanda zai samu taimako ko tanyo ko agaji a wancanan karana. A na'am na'am yayi to shikenan, ci gaba.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين.
Ci gaba.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Ci gaba.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Waɗannan ayoyi da muka ji karatunsu, fassaransu, sai Allah kai mu halka ta gobe da yardan Allah, wato rana ta biyu kenan a wata na Ramadan. Za mu tsaya a wannan aya mai lamba 123. Illa iyaka kamar da majalisin tafsirinmu ya saba tun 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 tuni, inda suka san tafsirinmu tun daga nan gida Kano tun shekara fiye da 17 zuwa lokacin da tafsirin ya koma Kaduna, Kadpoly wanda suka sani, da kuma na Turanci da yamma, har zuwa lokacin da tafsirin kuma ya tashi ya tafi America gaba ɗaya. To kuma Allah cikin rahamarsa bana sai zamanto ya hukunta a gida ne, a gidan ma a asalin tushe, daga nan unguwar Kundila, daga kuma ainihin inda muke yi ana. To haka Allah ke sha'aninsa jalla jalaluhu. Mun gode wa Allah da ya ba mu rai da lafiya da kuma wadatan, alhamdulillah, gwargwadon hali abin da za a faɗi. Roƙon Allah muke ya azurta mu da ikhlasi da yi domin shi. Da yake ranar farko ne nake cewa za mu tsaya ka za mu ɗora ne, illa iyaka ƙa'idar mu tambayoyi sukan zo mana ne mu tattara tambayoyin, a je a yi dirasarsu, a amsa su a farkon karatu. Wannan bai hana kuma tambayoyi da kuke turowa, don gashi nan mun fara jin ma an fara kila kira na masu tambayoyi ba. Kawai abin da zan ƙara jaddada mana, mun saba wannan duk shekara-shekara, sanin muhimmancin azumi. Azumin Ramadan Na da darajoji. Na so na fara kawo wannan a farkon karatun, amma babu laifi. Ramadan shine wata ɗaya tilo jallin jal da Allah Ta'ala ya ambace shi a Ƙur'ani mai girma, ya kira shi da sunan shi. Don ya ce shahru Ramadana, ba wani wata da Allah ya kira shi da sunan shi. Ya dai ce al'ashhur, amma wanda ya kira ƙarara watan Ramadan ne. Shine watan da aka saukar da Ƙur'ani. Shine watan da ke ɗauke da dare da ya fi ainihin watanni 1000 daraja. Wanda in ka samu kai ibada a ciki, to kusan kana da ladan ibada na wata 1000 ne. Wata 1000n nan kusan shekara nawa kenan? Shekara 80 kenan. Haka masu bin lissafi suka ce. In har Allah ya baka dama. Kaga duk cikin Ramadan ake da wannan daraja. A wannan wata na Ramadan, da zaran daren farko ya yi, mala'ika kan yi kuwa. Yakan ce, "Ya baghiyal khairi aqbil, wa ya baghiyal sharri aqsir, fa inna lillahi utaqa." Ya kai da kake son ka yi alkhairi, to ka tinkari alkhairin. Ya wanda kake so ka yi sharri, ta kama ƙafarka birki. Ba zamanin haka ba ne. Kaga duk a Ramadan ne. Akwai ƙofa a aljanna mai suna Arrayyanu, ƙofar masu azumi kenan. Allah ka samu dace. To ai babu watan da zai baka daman yin azumin da yawa irin Ramadan. Cikin hadisin uwarmu na Aisha a cikin Bukhari da sauran littattafai na sunna, take cewa, Allah ya ƙara mata yarda, ban taɓa ga annabi ya yi azumin wani wata ba, dindi in ba Ramadan ba. Ban kuma ga wani wata da yake yawaita azumi ciki ba in ba Sha'aban ba. Kenan Ramadan dama yake da ita, ko kuma alkhairi Allah Ta'ala ya bamu a cikin wannan wata da bai kamata mu yi sakaci da cin alkhairi ba. Yan uwa, a yawaita karatun Qur'ani, a tsare ma'anan azumi, a tsare harshe daga ƙarya, a tsare ido ga barin kallon haramun, na'am, a tsarkake zuciya daga hikidu, hasada da ƙyashi da munafinci. A yi ƙoƙari a taimaka, musamman a wannan lokaci da mutane ke kulle a gida. Ba sai gwamnati kaɗai ba, in kana da hali na wadata ka taimaka ma wani. Da sukari, da indomi, da fulawa, akwai buƙata. Wani zamansa a gidan ba ƙaramin tashin hankali ba ne gare shi. Wani in yana da shi, wani ƙuta yaumin ne, bai ma kai na laila ba. To da haka wannan dama ce da Allah Ta'ala ya koro mana da bai kamata mu yi sakaci da damar ba. Muna roƙo Allah cikin rahamarsa da ikonsa da baiwarsa, yanda muka ga wannan rana ta farko ta Ramadan, ranar Juma'a, a wani irin yanayi malam mai ban tausayi. Yau ga Juma'a kamar ba Juma'a ba, babu sallar Juma'a, babu kaza kaza kaza. A yi haƙuri, a bar ma Allah komai na shi. Allah da ya kawo shi ne mai ɗaukewa. Mu gyara halayenmu. Halayenmu ne ba su da kyau. Ɗabi'unmu ne gaskiya sun munana. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. An gane ko? Kuma ya ce, "Fa bima kasabat aydikum." Halinmu, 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 ya Allah. Allah ka gyara mana. Allah mun tuba. Allah mun koma gare ka. Allah ka dube mu. Ka yaye ma duniyar musulmi da duniya gaba ɗaya masifar coronavirus da kowane irin ciwo. Muna yawaita addu'ar, Allahumma inna na'udhu bika min albarasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Anan ya kamata darasin ya tsaya. Muna fata za a sha ruwa lafiya. Kar a mance kuma da ƙa'idar shan ruwa, a gaggauta shan ruwa, kuma a yi sahur. Sahur na da fa'idodi kamar guda biyar, kila za a ambace su gobe idan Allah ya kai mu. Alfanun sahur aƙalla guda biyar. Za mu ji wannan. Lokaci ya riga yayi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.